Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, za mu yi magana akan me yake da suna hyperspace. Hyperspace akwai abin da ake cewa node, light node. Kun gane? In kun kula, in za ku iya tunawa, muna yanzu haka muna yin running ɗin layer H ko? Layer H. Sannan muna running ɗin Teka ko? Sannan muna running ɗin, sai wanne ne ne? So wannan layer, wannan hyperspace ɗin sun yi raising ɗin $66 million. Kun gane? $66 million abin da suka yi raising kenan. So akwai abin da ake cewa node da mutum zai yi amfani da shi ya yi running. Akwai hanyoyi guda uku da mutum zai yi amfani da shi. Kamar yadda na faɗa ɗazu, in ce akwai abubuwan da nake so zan koya muku, to amma har yanzu wasu ba su shirya wa abubuwan ba. Shi yasa kawai nake ɗan yin baya baya kar wani, saboda wasu za su iya guduwa ma ganin abubuwa sun yi yawa. So ba su iya yi ba. So na farko, in ka zo za ka danna wannan link ɗin ne. Shi a wannan karan, in kun kula, shi layer H kawai kana kunnawa shi kenan, ba za ka fita ka minimizing ma, ka share ma browser ma, sai washe gari, sai bayan 24 hours sai ka dawo ka ƙara kunnawa. Amma shi kuma a not abinan hyperspace, shi a hyperspace dole in dai ka tabbatar ka kunna, to wajibi ne ka bar wannan screen ɗin a kunne. Yanzu misali, mu ƙaddara kai clicking link ɗin haka. Sorry, kai clicking haka. In kai clicking haka zai kawo ka nan wajen. Kun gane ko? Zai kawo ka wannan wajen. So in ya kawo ka wannan wajen, za ku ga akwai, kuna zuwa abin da za ku fara yi shine ka taɓa wannan ɗan key ɗin. In ka taɓa shi sai ka zo ka yi copy private key ɗinka. Kun gan su nan? Wannan suna daidai suke da passphrase. In dai aka ce ka yi missing wannan passphrase ɗin, to ka yi aikin banza. Duk lokacin da ka ɓata, ka yi aikin banza. Yanzu haka akwai update ɗin da nake so zan kawo mana na Nexus. Za su fara shi nan da kwana 2. Za a fara nan da kwana 2 za a fara. So shi ma the same ne, dole ka bar screen ɗinka a buɗe. So akwai hanyar da ake amfani da VPS wanda is too technical somehow. So da zaran ka fara zuwa ka zo ka yi danna wannan wajen, bari ku gani, yanzu ina taɓawa haka. Kun ga ya ce min copied. So shi kenan, sai ka tabbatar ka yi me? Ka yi copy ɗinsu. Kawai da zaran ka tashi sai ka zo ka kunna wannan wajen. Kun ga ya ce disconnected ko? Sai ka danna. Kana dannawa shi kenan zai fara running. Ju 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 zai fara running, babu ruwanka. Shi kenan abin da kawai ka bar screen ɗinka haka. Haka. Kuma ba mu san lokacin da zai yi wannan ba. Zai yi wannan. So amma in ka san musamman waɗanda suke da kwamfuta sai sun fi jin daɗi. In suka je suka haɗe kwamfutan su, masu wayan ma is normal, amma sai dai wayanka ba za ka yi amfani da ita ba ko kuma ka iya minimizing. Kun gane? So amma yana iya disconnecting wani lokacin. Yanzu misali haka. Kun gani? Bari ku gani. Kun gani ya zama connected? Already retrieve balance. So a haka shi kenan sai ka bar shi yana ta running. In ka gama za ka ga hours ɗinka, za ka ga points ɗinka. A nan za ka yi tracking point ɗinka. Kun gani? Kun ga yanzu point ɗina akan waya nake running nashi. Multiplier na za ta na growing. Wannan hours ɗin suna growing, abunka yana yanayin abun da ka bari yana running, yanayin lokacin da ka ɗauka kana running, yanayin irin point ɗin da za ka samu. So wannan shine yanda ake yin hyperspace a sauƙaƙe. Sannan kuma a na biyu kuma akwai za ka yi download in na biyu, in kana amfani da kwamfuta akwai yanda za ka yi downloading. Bari in ga, bari na gwada buɗe shi a cikin browser. Bari na buɗe shi a desktop mode. Yauwa, in kun kula za ku ga cewa daga sama nan wajen, kun.
Kun ga akwai download ko? To a nan wajen in ka taɓa download ɗin nan, zai tambaye ka wane irin abu kake so. So in ka san kana amfani da irin HP computer ko kuma irin su Dell ko su irin su Acer ko waye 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 dai, irin su Ryzen, na san wannan tana da tsada. To amma mostly waɗanda mutanen mu suka fi amfani da su shine in dai har ka san kana amfani da irin su abunan HP ko irin su Dell haka, to sai ka taɓa Windows ɗin nan. Kun gane? A nan za ka yi downloading. To in ka zo ka taɓa Windows ɗin, sai ka zo ka taɓa wannan 8 waye ɗin. Windows times 86 ɗin nan shi za ka yi running. So ka tabbatar ka sauke bayan ka shi riba biyu ne. Normally ba dai ka zo ka copy wannan abun ba a nan wajen, ka copy wannan private key ɗin da na faɗa muku a nan wajen. Na ce in kana zuwa ka fara connecting ɗin wannan, ka fara import, ka yi copy passphrase ɗinka ta hanyar taɓa wannan key ɗin. So bayan ka taɓa key ɗin, ka zo ka kunna shi yana aiki, sai ka zo ka taɓa wajen download a nan, wannan download ɗin. Sai ka taɓa. So bayan ka taɓa, sai ka zo ka yi downloading wannan a kwamfuta. Ma'ana in kana so kana yin farming guda biyu kenan. In kana so ma har uku za ka iya yi. To na ukun ne yake da shi sai ka saka kuɗi, ka sayi VPS, ka sayi server, kuma yana buƙatan technical abubuwa. Kun gane ai, programming abubuwa ne. So wannan zai ɓata lokaci. Amma in kana yin kai biyu, na farko ka buɗe a browser, na biyu kuma ka yi downloading application ɗinsu. Duk wanda ya yi Grass ya san cewa in dai ka zo ka yi Grass, akwai application da ake saukewa na Grass. Sannan kuma za ka iya running ɗinta akan extension. Kun gane? So wannan abu biyun in ka zo kai, in kuma baka da kwamfuta, in kuma wannan baka da kwamfuta, iya waya ne da kai, shikenan sai ka bar shi haka. Shikenan sai ka yi minimizing haka. Kawai ka yi minimizing ka ci gaba da abubuwanka. Sai kana ɗan leƙowa time to time kana gani yayi disconnecting. In yayi disconnecting shikenan sai ka danna, sai ka connecting ɗinsa. Kana connecting za ku ga ya zama green. An gane ko? Za ku ga ya zama kamar irin nan wajen. Sannan ta nan za ka na tracking point ɗinka. Wannan shine yadda ake running ɗin hyperspace. Babu wani abu bayan wannan. So in akwai wani update kuma, insha Allahu zan sanar mana a kai. Sai kuma ga dai English version ɗin, duk wanda ka yi da kwamfuta za ka yi navigating. Ku tabbatar, kuna gaya muku, ku tabbatar kun yi saving passphrase ɗinku. In ba haka ba za ku yi aikin banza. Wani ma ya zo ya yi yake ce min wai ya manta passphrase ɗinsa. Passphrase ɗinka ko CBN aka zuba a ciki, to wallahi ta halake in dai kai missing ɗin passphrase ɗinka. Ai yes, passphrase ko kuma private key, wa'innan biyun duk abu ɗaya suke nufi. Da private key da passphrase duk aikinsu ɗaya. Duk wanda kai lasa, to ka rasa abu ɗin.